To, ka san dama mu Bebeji Plaza muna da tsari na shugabanci, wanda kuma tsarin mu kamar demokuraɗiyya ne. Muna yin zaɓe lokaci bayan lokaci, ko kuma in ce maka lokacin da an ka ayyana. Alhamdulillahi, kamar yadda ka shaida, yau lokaci ne na zaɓaɓɓun shugabanni ya ƙare. Don haka ga ƙa'idar mu, idan lokaci ya ƙare, akan yi kwamiti na caretaker waɗanda za su shirya zaɓe, za su kuma tafiyar da mulki kamin zaɓaɓɓu su shigo don su hannunta musu wannan shugabanci na wannan kasuwa. Alhamdulillahi, wannan abu shine gudana a yau.
To, zuwa yaushe kuka sa ran za ku yi sabon zaɓe ke?
To, in dai mun samu da muka so, gaskiya ba mu wuce wata 2 in Allah so ya yarda za mu sake sabon zaɓe don a hannun tare gamar shugabanci ga zaɓaɓɓen shugabanni waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya ba, in Allah ya yarda. Ka san ko da yaushe idan an ka ce an samu gobara irin wannan, kuma wuri ne wanda ka san ana kasuwanci, ɗimbin dukiya ce an kai hasara. Aƙalla yanzu shago 22 mun kai hasara wanda ya ƙone baki ɗaya. To, duk abin da za a yi mutum sai dai a yi mashi wani abun da yake ihsani ne wanda zai ci gaba da harkokin shi na kasuwanci. Amma har yanzu ƙofar mabuɗe take don ganin cewa an tallafa muna waɗannan mutane da sun kai hasara an sun koma wuraren su sun ci gaba da kasuwanci. Masu iyali ne, mutane waɗanda sun san ciwon kansu, tun daga su ma suna kasuwanci. Da haka nan har yanzu ƙofar mabuɗe take, muna neman tallafi ga dukkanin al'umma na jihar Zamfara da wajenta don ganin cewa waɗannan mutane sun koma kasuwancinsu. Kasan mu al'ummar Bebeji mutane ne masu haɗin kai ƙwarai da gaske. Yanzu haka waɗannan al'ummar mun yi tsari wanda an ga sa su cikin wasu shaguna waɗanda suna nan sun ɗan fara harkokinsu, amma kuma wanda adda jari kaga bai da komi, wanda kuma gyara yake yi abun gyara ba ya da shi, sai dai ya raba cikin na ɗan uwan shi don ya samu abun da ya ciki. To, kawo yanzu shi wannan tsari shine muke kai nai, amma da alhamdulillah kuma wannan masu wannan kasuwa sun mana albishir cewa in Allah su yarda da wuri za su fara wannan aiki insha Allah. To, ka sani babban roƙon mutum da mu mutane ne waɗanda muke da buƙata halin yanzu na wannan ibtila'i da ya same mu, kuma muna kyautata zaton in Allah so yarda mai girma sabon gwamna zai zo kasuwan ya tallafa mana ƙwarai da gaske. Bayan ziyara da ya zo ya ta gani da idon shi, ya ga abin da ya faru kuma ya ga irin ɗimbin hasarar da an kai. Don haka nan babban kyautata zaton mu gare shi shine zai mana tallafin da 'yan kasuwan nan za su koma kasuwancin su kuma mai farin ciki, tunda dai muna shi ne kuma 'yan jihar Zamfara muke. Insha Allah ta'ala muna fata haka in Allah yadda. Gaskiya yana cikin tsare-tsaren mu wannan sabon shugabanci ganin cewa gwamnati ta shigo cikin wannan kasuwa ta mai da ita ta dindindin, kuma in ka lura akwai hili ma gabanmu wanda muka buƙatar gwamnati ta saye mana shi kuma ta gine mana shi don ɗimbin matasan jihar Zamfara da a cikin wannan kasuwa. Idan an ga ci an ƙara buɗaɗa wannan kasuwa, to ina tabbata maka sai ka bi ɗan zaman banza cikin jihar Zamfara ka rasa shi. Da haka muna kira ga mai sabon gwamna da mai shigowa ya zo ya duba mu, ya dibe mu da idon rahama, ya muna wannan al'amari da muke buƙata na ganin cewa wannan kasuwa ta bunƙasa. To, a dunkule dama cikin kasuwan nan muke kuma mun san matsalolin wannan kasuwa ƙwarai da gaske, kuma in Allah so yarda mun zaɓi muhimman abubuwa waɗanda su ne za mu fara karyawa da su, ganin cewa al'ummar mu sun ji daɗi kuma sun sakata sun wala sun mai da hankalinsu ga kasuwanci, ba ga shiririta ba, ba kuma ga abun wani ya baka sha'awa ba. To, abubuwan da mun ka fahimta cewa kasuwar nan tana buƙata, in Allah so yarda su ne yanzu ma za mu tattaunawa in Allah so yarda, waɗanda kuma gobe daga gobe za a fara ganin canji ga wannan gwamnati in Allah so yarda insha Allah. Gaskiya kamar da ka sani, Allah Subhanahu ta'ala yana cikin taimakon da mun na sanin manya-manyan al'amura na ci gaba tun daga nan cikin jihar mu har zuwa waje. Kamin ma in zama a wannan shugaban caretaker kwana 2, na magana da babban PA na ministan sadarwa Pantami, mun tattauna da shi ƙwarai da gaske, har yaka ce mani bai taɓa jin jihar Zamfara cikin wata hudda ta communication ba na ƙasa. To mu maganganu masu yawa da shi kuma da sauran mutanen da nika tunanin in Allah ya so da in kai kafa ta wurin su Abuja ko Kaduna don ganin cewa an samu ci gaba ga wannan kasuwa mai ma'ana wanda ba a taɓa samu ba, insha Allah ta'ala.